Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Abubuwan da mata za su sha domin samun dawwammamiyar ni'ima. Yawancin mata rashin kula da kai da rashin sanin irin abubuwan da ya kamata su dinga ci domin samun dawwammamiyar ni'ima a jikinsu don samun gamsuwar kawunansu da jin daɗin mazajen shi ke haifar musu da matsalar ɗaukewar ni'ima da kuma ɗaukewar sha'awa. Wasu kuma sukan kamu da toilet infection ne saboda rashin tsaftar banɗaki. Wasu ba sa taɓa kula da gyaran banɗakinsu, wasu kuma sukan ɗauka a banɗakin haɗaka. Abubuwan da ya kamata mata mu dinga ci domin ƙaruwar ni'imar jikinmu da jin daɗin mazajenmu. Ana son mace ta dinga cin ɗaya ko biyu daga cikin waɗannan abubuwan kullum a rana. A cikinsu akwai abubuwa masu sauƙin kuɗi wanda duk rashin kuɗinki ko rashin halin maigidanki zai iya siya miki. Kuma waɗannan abubuwan suna ƙara lafiya da kuzari a jikkunan al'umma kuma garkuwa ne ga kamuwa da wasu cututtukan. Haka kuma yana ƙara wa mata ni'ima da jin daɗi wajen mazajensu. Waɗannan ba wasu abubuwa ba ne illa: Na farko, kankana, ayaba, gwanda, gwaiba, lemo, tumatir, rake, aya, kwakwa, dafaffiyar gyaɗa, zuma, nono, madara, madarar shanu, gurji, dabino, cikui, zogale, ruman, inibi, tufa, zaitun da dai sauransu. Misali, yau idan kika sami jiƙaƙƙiyar ayarki kika ci, gobe ki sami rakenki ki sha, jibi ki sami nunannen tumatir ɗinki manya guda biyu ko uku ki shanye, gata ki sha kankana ko nono, ki dinga cin abu kala biyu a cikinsu, to wallahi ina tabbatar miki banda ni'ima hatta fatar jikinki sai ta murje ta goge ta yi kyau. Sannan wasu daga cikinsu ana shan ruwansu domin ni'ima ta musamman ko a sarrafa wani abun da ruwan don samun dawwammamen jin daɗin ma'aurata kamar ruwan kwakwa, ruwan zamzam, ruwan kankana, ruwan tumatir, ruwan zogale, ruwan ruman, ruwan ayaba, ruwan gwaiba, ruwan dabino, ruwan rake, inibi, ruwan ƙwai, ruwan kanumfari, ruwan itacen ɓaure, ruwan sassaƙaƙƙen gamji, ruwan madarar shanu, ruwan zaitun, ruwan tufa. Shan kowane ruwa daga cikin waɗannan yana saukarwa da mace ni'ima mai kyau, mai kauri da yauƙi irin wacce maza suke so. Kuma kowane ruwa akwai yadda ake sarrafa shi da mahaɗan da za su sa mai gida sumbatun daɗi. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ku sarrafa waɗannan abubuwa da muka lissafo. Allah ya sa mu dace, amin.